Ba su dace da gafara ba, wasu ma naman jikinsu za su cinye don halinsu, mun ji garbin yan uwansu, dan sabi da bakin halinsu da aka yi wa'azi ba su yi kurun ba. Wasu na tayi tsirara, tun kushewa za a fara tsayawa kan hakora, har wajen tsayuwa a tara, tsayuwa kuwa ba da diddige ba. Za a tara sahun tsayawa, ga wuya da kishi da yunwa, ga gaba na zubowa kai ƙwaƙwalwa na barewa jama'a ba mu san gurin gudu ba. Alƙiyama fargaba ta wa ga rana, kaga rana dai guda ce, ƙarshen ta ne shekaru ne har 50,000 faɗa ce ta ta'ala ba ta ‘yan adam ba. Alƙiyama da mutum zai ba da fansa a karɓar uwarsa, za ya bayar har ubansa ba ɗiya ba, da ‘yan uwansa ko da matarsa bai rage ba, za ba don ya tsira ga zuwa wannan matara. Ga mutane na ta ƙara, wasu tun nan za a kora a zuba a wuta ba da shawara ba. Ga aure tana ta hange, ka ƙara shiri a rage, sai ta yi kura za ta fuzge ba ba ta rabo mafi yawa ba. Wuta ta yi jira ta motsa ruri, in ko'ina da saman ta ɓari, aka ba ta dubu da fari, da yi mata kan da ƙari a daɗa mata da ba ta ƙiya ba. Kafirai da ganin azaba, sai su ce dama da daba, ke jiran kunu turaba. A gare su ya san muku ba birin ke ciki da ‘yan adam ba. Sai so kawai da ɓoye, ga rana ta zagwanye, kai ƙwaƙwalwa ta tsiyaye, ga mutane na ta maye ba a ba su gidauniyar giya ba. Bidimin taure da juya, kasuwa su tana da hanya, mai yada muku siyayya, su da yanka ta soya ba sai sun sanya ruruwa ba. Masu kuya fi da zakka, ke zuba ta ta motsa hauka, sada mai cutar iyaka, duk da mai bori da boka da ɗabi bayi masu ci da zamba. Masu yin sujida ga gunki, ko shari'a babu haƙƙi, shekara 50 a yaƙi, na ciki da maci sadaki ba da ya rasa dukiyar biya ba. Dariya a ganin tsiraici, gun musulmi fasikanci, saka zau har gaddamanci, sariya da cin mutunci da namimanci da ɗaura gaba. Yana malam ya ibada, dana na suka ga hasara, jikiri ga biyan ijara, ko kai galadi ga tura makaranta ba da tambaya ba. Wannan ke takara idena, dan yawan juya ta kuce, ko zuɗa ne ya kuce, sai ya tashi yana makance bai tashi da lafiyar ido ba. Sai ya koka ina faɗi ni, a dama ido nake mai ya maida mun makanta. Aka ce Kur'an ka manta, aka manta ba a yi ma ido ba. Yan luwaɗi da masu sata, su ka fara bugu su faɗi, hada mai lugude da guda, da mazaje masu buɗe ƙofa wani ba da sallama ba. Sada masu nika da waƙa, su wakan ɗaure a sarƙa, ga wuta da zuwa a miƙa, har mazaje masu buɗe sirrin wani ba da shawara ba. Rabiya ta hauka da rana, kan mutane ta yi ta ƙuna, gagunwa suna gudawa, su zuba rana su ƙuna ba a samu ruwan dafin maɗi ba. Wasu kuma suna tsaya musu, diddigarsu wasu nasu gwiwa, wasu cibiya ke tsayawa, wasu ko na rimewa ba su samu fita ga hallaka ba.
Jalali saboda iko, sai sa inuwa ta sauko, ta kaso ku sai a aiko, masu korawa su kora jama'a da ba za su ko game ba. Kafirai inuwar hayaki, za kai su su ɗora ƙugi, su da kansu su nemi sauƙi. Aka ce musu a'a an ƙi, ba a ba ku rabo a lahira ba. Sartsinta yana da girma, ya fi dala gaman katarma, in ta watso du asuma, mummuna inuwar salama can hakan tsaishe mu ba gusawa. Su munafukai wuta ce, ta da inuwa daban ce, da kuna da madakata ne, ga yi kau inuwar wuta ne ba komai ba zaruruwa ba. Na akwai tsuntsu cikinsu, mai farauta ke gare su, za ka yi rinka cinsu, na wuta su da masu goshu ba su sha daɗi a lahira ba. Ya kiran sa masu gaba, na da Allah masu zamba, da mutane masu rubba, samfurin sa ke ta ɗiba na tun ba duba ayyuka ba. Sai mu ɗau shawarwarinmu nan ga Adamu ya ubanmu, je ga jalla mallakinmu, ya hisabi nan gare mu, sai ya ce mana shi ba zai iya ba. Sai mu je gun Nuhu ko shi zai iya mu shige gare shi, shi da jin magana ya tashi da nawa, har yakan yi nishi ya ce shi ma ba zai iya ba. Mu je ga Nabi Ibrahima da wannan larura, shi kadan ya ji al'amurra, sai ya ce a cikin larura yake ko shi ma ba zai iya ba. Sai mu je ga Nabi Musa, shi da kansa ya ce da Isa ba zai iya ba a kan isarsa, gara ma ku ce ga Isa, shi ma ya ce ba zai iya ba. Sai Muhammadu dan kamala, wani zaɓaɓɓe adala, mun yi sai Allah ta'ala. Nan ya ce Jibrila maula ka faɗa wa Rasul ɗan Suwaiba. Jibrila ya tashi, daga nan ya wuce gaban shi Annabi Muhammadu. Da jan magana ya tashi, ya nufin arshi bai tsaya ba, sai gaban kursin sarauta, dan zuwa na ya wuyata, ga ma'aikatar shashinta, sai Muhammadu ke gabata a wajen da waninsa bai iyawa. A nan ya sujida ga Allah, ga su ga Jibrila maula, ga su Mika'ila maula. Aka ce wa a sallah Mahabibu ba ka yi sujjada ba. A ce masa ɗaukakar ka, tambaye ma abin buɗar ka da ba yanzu mu baka. Babu yin sujida gare ka don ba kai bacci a duniya ba. Sai ya ce ya Zuljalali ummatina, Zuljalali ummati, ya Zuljalali, sun wahata ga hali, a hisabi na mutane tira kowansu bai nutsa ba. Sai ya ce da mala'ikunsa, ya ranar laifuka ce, yanzu rana firgita ce, yawa kowa na ta kai ne bai damu da ɗan shi ko bara ba. Maɗaba al'ummati na yi, firgita su kaɗai ta damai, yawa manzo tattali na yi, sai ya kai al'ummati na yi a gidan da ba su yi baƙin ciki ba. Sai ya ce ta yi hisabi, a ta watsawa rikitabi, masu kyau da masu aibi, zuciya da ta ɓoye aibi, Allah ya san ta bai faɗi ba. Wasu kan karɓa a dama, arzikinsu yana da girma, za su samu fita a fama kuma su sami gida salama da rabo kuma ba na hallaka ba. Wasu kwa wajen hagunya, za a ba sa can a baya, sun yi kuka har mugunya, ta gudana saboda aya ba ta amfane su duniya ba. A can Sirai, laifuka ibadu a fisai, zahiri ko iganai, ga silikai ga iyalai, baka san da za yi tonuwa ba. Za ce ka karanta aikin, da da ka yi fage da ɗakin, karwai da karanta aiki, lahirar ka saboda mulki da ba su yi daidai a duniya ba. Gari ko an ɗaura baki, sai da gaɓɓai za ka aiki, hannuwanka da shi ka ɗauki dukiyar jama'a da ɗakin da aka yi saɓo ba su yi kurun ba. Har ƙafafu na ka shaida, take-taken nan na inda kai saɓo ko ka ɓadda dukiya wani ko ka ci da baki na sa ba halaliya ba. Domin da ka ba ta aika, za ya bayyana ƙi da sanka, ko gurin da kafa ta taka, ko da saɓo ko da shirka, ko mai ba za ya ɓoyuwa ba. Malama nan masu duba, masu ƙaryato na gaibi, duk kutuba kuna da aibi gunku, da tsaiwa hisabi kama kutuba kun bari ba. Alhamdulillah, sai ta shida, sai ta bakwai.
To, bismillah.
Sannan an karban takardu, duwalita za ta sadu, ran hukunciya da shaidu, ga raƙibu zuwa atidu da bisi saban Ubangiji ba. Aikanka irin na kirki, wanda kai koya a ɗaki, sai rubuta ko tafarki, ko da hannu ko da taki, aikin hairan ba sa rage ba. Wanda ka aika na barna, ko da daddare ko da rana, goma ɗaya ne za su nuna, sai su ɓoye tara da ƙauna, laifinka ya zan ba zai yawa ba. Za fara awon aika, ga ma'auni du a girka, du abin da mutum ya riska, shi ma'auni za a ɗauka ba a fasa kira ana zubi ba. Wanda sun kai ƙoƙarinsu, lafila da ɗawa'ibinsu, za su ifta irin rabansu, wasu na ga matattara su da nan ba su kai bakin ciki ba. Wanda sun ka karanta nasu, bai nauyi ba kan halinsu, hawu ya ce gun zamansu, suka ci da hannuwansu da ba su yi ƙwazo a duniya ba. Namiji kan ce wa mata, taimake ni masoyiyata, na aikin ya karanta, ko kaman ƙwaya na wuta domin aikinsa bai cira ba. Sai ta ce da mijinta, dubi, mun zama da babu aibi, mun yi daddaɗan jawabi, ga shi an awai isabi alkari na ba zai yawa ba. Kar ka bar na je a basan, wanga aibi nawa ka san, ya yi nauyi kar a basan, hannu a alaka a cusan a gidan da ba za mu saduwa ba. Har uba kan ce da ɗansa, ka sani da ba ni kasa, tausayin kabare na fasa, ci da ka tuhuwar waninka ban bar ka kasau a duniya ba. Gashi yanzu na da kaya, to rage mini ko na baya, ko ya damun ko ya ƙwaya, domin kuma ya buwaya, a ɗansu ba za ya samuwa ba. Ɗa ya ce da uba wahalshe mu, da da kun kai shi ya ɓarshe mu, mu ko a dare ku tashe mu, wai mu mu buɗo bushashe, to domin ba mu ɗaure jakuna ba. In ku kar kura ta kama, kun riƙe mu riƙon zulama, ba sanarwa ba alama, sai ku kama yawan husuma a gurin da ba zai fa'ida ba. Kun tsananta sai mu bi ku, mun tsaya mun girmama ku, mun zaton kirki gare ku, ba mu san haka za ta samuwa ba. Kun hana mu bauta Allah, kun ka bar mu cikin jahala, kun saba da yawan kasala, ga kuna azumi da sallah, amma ba yana an faɗi ba. Kun gwada mana gonakinku, su ba ne haji gare ku, muka ɗauki Mutuwa ne, ya hana ku da san kuɗi ne, kuka hallaka za ku ƙone, ai ba mu ke da gafara ba. A ce muku kun butulce, a hadisi kun kurince, dan ganin wahala kumance, da dar ku dukiya ne ba ta bar ku ku nemi lahira ba. Ɗaya ce ku gonaki ne, ko riƙon dabbin gida ne, mu nuhunmu da ku sani ne. Ɗan ya ce wani malami ne aka ba shi riƙon mu bai riƙe ba. Ta ce gardan da ku ba yi amfani gare ku, kun bace don na duniya ba. Ga rasula kan buraka, ya domu ne mawaka, ya dala ilisi maroka, ya tira tafiya ta miƙa ba komai motsa fi gini ba. Lafiya gaba ɗan Amina, ka riƙo aikin amana, ka tsaya duka bayana, ka tsaya ka tsai da sunna domin ba ka zaɓi duniya ba. Ga sabai sun yi da fifi, ga ma'aika na ta jafi, martaba kuma na ta jafi, jama'a ba su ba su ɓarkuwa ba. Ga sabai masu girma, ga Abubakari a dama, Umar Faruku gama, Sidi da Daini, Usmani gama, Aliyu Sidi karya gaba. Rabana ya sa wuyaye, talikai birni da ƙauye, hannuwanka mafi iyaye, tausayi da bara ɓoye darajar ka ba ta yi gura-gura ba. Ran Allah ya kira ka, da na san mai kanka, mutaba domin kawanka, jannata ma za ta haka da zuwan hasken kaɗan suwai ba. Wanda nan duniya ya daure, ya ba Allah, za ya more, za mu je aljanna tare, arzikinmu ba za yi ƙare bayan mun samu gafara ba. Mai tsari na saba garaje, shi ka buɗewa gidaje, an haɗo musu ga gadaje, ke haɗawa duk mazaje ba wanda ba a yi wa shimfiɗa ba. Ga duwi na ta siffa, ga musulmi na ta tabba, ta ce mu kusaci ƙofa, ‘yan uwana, ‘yan wazifa ba mu ba su kiri da hailala ba. Su ba idan na ta kwance, in kwana ta daban-daban ne, na ciki ta idan ka gane, duk abincin marmari ne ko mai ba masu gauraye ba. Ganuwa su ginin azurfa, wasu dinare marafa, ko ce a cikin ta ƙofa ce 70,000 liyafa to na aji ba da an taɓa ba. Ga sinasir ga gurasa, ga da babban kwai da masa, an waje da zuma a tasa, kowane ka ji marmarinsa ya to ka ci ba da kai kira ba. Ci da shayan ma da safe, can akwai nama da faffe, ga gashashe ga kafaffe, ko ne ka ci sai ya shafe, a cikin kaba za yi kumbura ba. Ga na tsuntsaye da kifi, ko ne daɗinsa ya fi, an taho da zuma a kofi, ga su aje, ga tufafi da ba a yi su da audugar kaɗi ba. Idan imamul mursalina ya shigo mu yawaita munna, mi ta ban hannu ga juna, yan uwa duka mi ta munna ba mu samu matuƙar farin ciki ba. In sa ka manzo gidansa, ana ba kowa ga shi nasa, annabawa yan uwansa, ka gida nasa za mu ga kowa ba da shamaki ba. Sai musulmi yan uwanmu, da mu mai kagiya da jinmu, gabanin ɗakunanmu, mai ta gasawa salami daga can ba wanda bai tsaya ba. Can akwai mata ƙanana, sun tare mu suna ta munna, masu isa tsatsan jikina, masu gaɓai ba ta nana, na gadar ta ko rashin ƙiba ba. Ga su kyawawa ga siffa, ga su ko fuska cikakka, kuma su ɗaura zani su yafa, ba lili ba bare atamfa, ga kilishi ga katiba da gado ba wannan an gina ba. Idan ka gansu kamar amare, kan kilishi ga su jere, ga tufafi ga turare, ko na su ba za ya ƙare sabo bai sake tohuwa ba. Ga su jera kan kilishi, gara masu jiki da taushi, Ka ga su kamar kanar ke rana ba ta fi su ko wata ba, ko tal tana da gashi, ko ta da kitso da aski, karkayin sauran su tauki, ne 70,000 na mulki buɗu ko ba su bar gudanuwa ba. Ba da katan babu girki, ba niƙa suna su aikin, dariya da miji a ɗaki, sai hamar zafe mataki ba su kan ƙosa da san miji ba. Ga giya ga janjabila, ga zuma ga sassabila, ga ruwan madara da Allah ke aje mana masu sallah farkon wakatin ta bai cika ba. Ga giya cikin sahani, za mu sha cikin sukuni ba guba, ba juya launi, ga tufafin alharini da ba a yi su da audugar kaɗi ba. Mummuni ya to buɗe mai gida, ya shige ya harɗe, kan kilishi masu murɗe, tsakiya ga buɗe-buɗe su taho su yi wa miji maraba. Su mata yan alaima, karkayin sauran sulama, babu yunwa ba alama, tun da ci su da sha su nama da giya ba wacce an dafa ba. Masu baba ne a ƙirji, maya-maya kaman mugurji, takaka masu yaji, su kiyaya gani da Warji, ba su san aljan da yan adam ba. Allah ba mu wayan ga mata, wanda ko ake buƙata, mi taure babu ɓatawa da juna, ba haƙunata da zama ba ko na sai guma ba. Ba ci babu kishi, babu rance babu bashi, da rayi duka baya tashi. Duk mutum abu ya ishe shi ba in na ke bakin ciki ba. Ba rayin sha ba rayin ci, can garin ba a talauci, kuma can ba a tsiraici. Sai zama a cikin aminci ba yawan kogo ba ne rashi ba. Mun wadata gami da komai, ba mu tasire a komai, duk mutum ba mai azamai. Firgita kan hankali ne aljanna ba mai bakin ciki ba. Ji da daɗi muna du'a'i, dai sa hairin nabi'i, nan Allah ran jiza'i. Kar ka kama gajin jafa'in da ba za a gama da lafiya ba. Ji jalali ka samu dace, hankalin ya zan a kwance, damuwa ya kan nan da kace, bunkabin suka samu dace da rabo kuma ba na hallaka ba. Tun da kai ka taho da jirgi, wanda zai fishe mu kogi, har ya sa muka riski dangi, babu bautar kada zargi da ba a yi mana kai taron zuwa ba. Rabana ce wai ta tsira, na ga wannan izo da gyara, har izan muka tsar matsara, na zuwan saulau tsirara bai zan ya bar mu ba tuba ba. Rabana shi yawaita jin kai, gusa bai da alai, har gama matan gida nai, ko magada mata ba nai, to bayin nani humu bai game ba. Darajar Ubangiji na, addu'a mu dare da rana, Rabana ka tsare mu kuna, lahira kuma godiya ta ba a san ta iyakacin yawa ba. Saraban mu ga hurul aini, ya yawa bisa yaƙini, Rabbi dan subul misali, dai sarubul aminu, ka nufe mu ba mai bakin ciki ba. Raba domin shehunanmu, masu tarbiya gare mu, Raba taimaki malumanmu, wane su ne za su kai mu a gurin da saninmu bai game ba. Tunda su inuwanmu ne su, muka rata kau gare su, ba mu komai sai gare su, taimakon mu girmama su da biya su ba za mu hallaka ba. Daru mu 700 ne, tun da dai na ƙaruwa ne, sai da ko muka ƙara da 70. Zurjalali muna bara'in, sarki Rahamani bai hana ba, ko da buri ba ya ƙare, wa gare mu na san amare, ya hawaƙe na ya ƙare. Litinin la'asar ku daure da yawaita maso gani ya duba. Alhamdulillahi rabbil alamin.
To, Malama Hafsatu, wannan makaranta ta same ki?
Ni tun ina baya shekara 1.
A goye?
Eh.
Me sanadiya?
Kyanda.
Kyanda.
Eh.
To madalla. Yanzu ya kika yi kika koyi waɗannan waƙe-waƙe?
Ni wannan waƙe.
Kuma ke makauniya ce.
Eh, wannan waƙe a gun ni ma a gun makafin na koya, kuma wani fara biya min Malam Sale. Malam Sale da ya mutu na koma gun Malam Harisu. Malam Harisu da na kure shi na koma gun Malam Adamu. Yanzu dai gun Malam Adamu nake ci gaba.
To, waɗannan kina nufin malamanki ne ko ko?
Eh, malamai na ne.
Malamanki.
Eh.
To, ce ko shi mijin naki ba makaho ba ne?
Makaho ne.
Shi kuma ya aka yi?
A shi mutumin lardin Haɗeja ne, amma shi ma dai musabbabinsa dai kyanda ce.
Shi ma tun yana yaro ne?
Shi ma tun yana yaro, amma shi ya fi goyo.
To, ya kuka yi kuka haɗu har kuka yi aure?
Shi ni dai Allah ne ya kawo ni tun na kaman waccan yar kaɗan na fi waccan aka kawo ni nan gari.
Na.
Aka kawo ni Ƙofar Wambai, eh.
Na.
Nake gurin wata makauniya.
Na.
Ta ma Allah ya mata rasuwa.
Na.
Shi kuma shi ma ɗin tun ina ƙarami da a hannun ɗan Matawalla ma sam iki.
Na.
In yi waƙan nan.
Eh.
To da Allah ya sa shi ba zai yi roƙon ba, sai Allah ya kaɗo shi nan. Sai zo hannun wani makaho yake zaune a hannunsa, shi ma wanda Allah ba na yi masa rasuwa.
Na.
Shi ne ya sa musabbabin muka haɗu. Musabbabin haɗuwar mu kuma uwar ɗaki na ce ta ɗauke ni muka tafi Badin, sai muka haɗu a can.
A Ibadan.
Shi ne, eh, a Ibadan. Shi ne ya fara gani na.
To, gashi kuma baya gani. Ke kuma baki gan shi ba.
Eh.
To ya aka yi har wannan abu ya faru haka, kin ji kina son shi, shi kuma ya ji yana son ki?
Eh, Allah ne ya kaddara.
Ko kuma dai wannan makauniyar ce kai ta ce ta matsa muku?
A gidanmu guda ne.
Eh?
Gidanmu guda ne. Gidanmu guda ne da muka sauka ɗin. To da ya tambaye ni ya ce ina so na, ni ma na ce eh, ni ma ina son shi. Sannan ma ni ina karama ne, tun da yake sannan ya ce ina son nawa ban isa auren ba ma, ina kankanuwa ne tun da ban fi shekara 9 ba, kaɗan na fi 9. Sai na so na ce eh, ni ma ina son shi. To ina dai fitina ta, na komo ma na baro ma uwar ɗaki na a Badin ɗin, na biyo jirgi na tahowa ta.
Eh.
Da kuma gun wannan wacce nake hannun nata a zaune, don waccan uwar ɗaki aka yi min da ita, wannan kuma uwa ce musamman kenan nake gurinta. To shine da na komo gurinta ɗin, shi ma da ya dawo kuma shine ita da zancen aka tambaye ni aka ce ina so, na ce eh. Inda yake ba shi kaɗai ce ina so na ba, na ce ban na son su. Wani ma da kuɗinsa na gudo a Badin ɗin na bar shi, na bar uwata, na ce ban na son sa.
Haka.
Wallahi.
Allah gwani. Da yanzu da yin aurenki ya kai shekara nawa ko za ki
Ya kai shekara 23, idan watan an kashe Sardauna, watan sa 2 da kashewa aka kai ni gida.
Eh. Aka kai ki gida.
Eh.
Allah.
Aka kashe shi da azumi kusa da sallah.
Eh, haka aka yi.
Yawwa, aka kai ni watan ba wasa bansa.
Haka.
Eh.
Allahu akbar. To kun samu zuri'a da shi wannan mijin naki kaman ‘ya'ya nawa, maza da mata?
Eh, yanzu dai masu rai dai ina zato ko shida ne, in dai da daidai babba a ɗaki.
Na.
Da kuma budurwa a Maka.
Na.
Kuma da wani yaro saurayi haka ɗan shekara 12.
Haka.
To kuma da wannan kuma na ba da kuma Sunusi a gida mai bin wancan yar.
Yanzu ‘ya'ya nawa kenan?
Maza dai uku ne, matan ma dai uku ne, shida kenan.
To rayayyu ko an?
Eh, rayayyu ba.
To waɗanda suka Eh?
Matattu biyu ne. Biyu ne kawai suka mutu, da Meramu da Lauratu.
Na. Wato yara duka duka su shida kenan?
Eh.
Su shida ne.
Eh.
Maza kin ce nawa?
Maza uku ne, Hamisu, Sunusi, Dauda.
Haka. To kuma wajen sana'a, mijinki baya yin wata sana'a, ke ce mai yin sana'a ko kuwa ya kuke samu?
Shi yana yi, amma shi tasa, shi ma yana fita ne neman kwabansa na bara, amma shi sam baya cikin gari sai a Sabon Gari cikin Yarabawa.
Haka.
Shi ya fi amincewa da haka saboda shi kuma baya bara ma sai da daddare, komai damina, komai ɗari, komai ruwa. Wallahi shi sai da daddare sam an yi sallar magariba isha.
Eh.
Ke kama 'ya'yansa ke tafiya, ya hau mota ya tafi.
Yawwa.
Ya dawo.
To shi ne kike wannan bara.
Eh, shi
To ya aka yi har wannan wadda kika ce tana Makka, me ya kai ta Makka? Ya ta yi ta tafi Makka? Ita kuma makauniya ce ko
kuwa? Mai ido ce, amma makauniya ce musabbabi are ta ta tafi da ita Makka, ta ce ba ta aranta.
To.
Aka ce na bata, na bata, na ce ina bata ma ko mutumin ya ga arzikinka ko ikwa ne, mutum ya ga arzikinka ba dan ba kai ne kaɗai da ɗan ba, ya ce ina so, sai ka bashi mu. Aka bata. To da kama ubanta can a zaune, sai aka masa kwatance da gida. Da suka je, to sai da suka dawo, sai ta biya wa uban nasu, sai ta ce su je. Sai to bai samu tafiya ba, sai yar ce ta samu tafiya.